Kamar yadda masu iya magana kan ce, komai girman gona akwai kunyar ƙarshe. Wannan haka yake domin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kawo ƙarshen zaman dakon shekaru 22 da ta jima tana yi don lashe gasar Firimiyar Ingila. Hakan ya biyo bayan canjaras ɗin da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Manchester City da kuma Bournemouth suka yi a daren jiya, wanda hakan ya ba wa Arsenal damar lashe kofin karon farko cikin shekaru 22. To bari mu ɗan koma baya domin ganin yadda tafiyar ta taso. Tun bayan faro kakar shekarar 2024 da 2025, Arsenal ita ke jagorantar teburin gasar. Sai dai ta samu tangarɗa a watan Afrilun da ya gabata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yunƙuro domin ƙwace teburin. Amma Arsenal ta ce hakan fa ba mai yiwuwa ba ne. Hakan ya ba ta damar sake komawa saman teburi bayan canjaras ɗin da Manchester City suka yi da kuma Everton. Mai horar da tawagar Arsenal wato Mikel Arteta ya taka rawa matuƙa domin samun wannan nasara, inda ya jera kaka har uku yana zuwa a mataki na biyu, amma a wannan karo ya lashe kofin. Wasu na ganin cewa tarihi ne fa ya maimaita kansa. Ganin cewa Arsenal ɗin ta taɓa irin haka a lokacin Arsene Wenger, lokacin da Arsenal ta lashe wannan kofi cike da tarihi. A lokacin da Arsenal ta lashe kofin a kakar shekarar 2003-2004 ba tare da an doke ta ba. Wannan nasara da Arsenal ta samu shi ne ya kawo jimillar kofunan Firimiya 14 da Arsenal ta taɓa lashewa a tarihi. Hakan ya sanya Arsenal zama a mataki na uku cikin jerin ƙungiyoyin da suka fi lashe kofin babbar gasar ta Ingila. Domin dai ƙungiyoyin Manchester United da Liverpool ne kawai ke gaban Arsenal. Shin ya kuke kallon wannan nasara da Arsenal ta samu? Kuna ganin za ta iya maimaita haka a kaka mai zuwa?